Olórí ọ̀làlú aṣíwájú gbìyànjú àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú aṣíwájú tùlù ṣe ọlọ́tẹ̀ ní.
Ai kaga mai walda ne ya ga mai fafa ƙwarya, kana ji?
Mai wanda ya ga mai fafa ƙwarya, me ya faru?
Eh, sai yi masa hasada. Sai mai fafa ƙwarya yake kai duniya da rashin gaskiya take. Yanzu ban da lalacewa so ɗaya fa nake cin kakan nan. So ɗaya ne a shekara. Sai an yi damuna ta ƙare, an yi kaka ƙwarya ta nuna, in samu in dinga fafewa ana ban ko biyu. Kai ko da yaushe ka tada injin wuta zaka kunna, ɗan sarkin hasada. To ai duk mai son yayi
Na baba, na baba, duniya almara.
Duk mai son siyasarsa ta ƙare to ya zauna a guntuwar jam'iyya. Kabir, duk mai son siyasarsa ta yauki ya fada cikin babban garke a buga da shi. Ana yin haka ya ɗaukaka ƙara ya gani shi kaɗai ne. Shi kaɗai ne ya ɗaukaka ƙara, wai dila ya ɗauko kaza aka yi mai ihu, kana ji?
Ina jin ka.
Sai ya ɗauko kaza aka yi mai ihu ce kai mutane da rashin arziki suke. Su sa danne su yanka su ci abin sabon wai na ɗan suru guda ɗaya ma har da a tara a tara sai na ci. Duk wannan abin da za su yi su gama. Wallahi ina tabbatar maka siyasa, ka tafi inda ake siyasa, kar ka zauna inda ba a siyasa. Da musu za a ci zaɓe?
To batun tsaro da ake cewa a wannan gwamnatin taku kun yi sakaci da riƙon sakai na washarairai.
To.
Ta tabbata gaskiya. Yanzu haka mataimakin shugaban majalisar dokoki na jihar Kebbi yana can ya kwana ɗaya a daji yana shan roman jaba.
Kabir, Allah shi ke maganin tsautsayi ba mutum ba.
A wannan sakaci ne fa.
A'a, ka saurara da Allah, shi baya son kansa.
Alhaji Garba, an taɓa zuba ruwa a tukunya ya tafasa, an zuba gari an tuka bata bada tuwon ba?
To ai bari in baka wani labari, Kabiru. Shi fa mugu yana da wakilinsa, kamar yadda duk mutumin kirki yana da wakilansa, haka mutumin banza ma yana da wakilansa.
Kawai ka ansa cewa ƙasar nan babu tsaro sai dai Allah tsare, Alhaji Garba.
Ai labari ya nuna ma yaudararsa aka yi, aka ce zai ga wani abu aka tafi da shi. Ai ba zuwa aka yi aka kama shi da kokawa.
An ce fa a gida ya je can ziyara.
An ce maka dan Najeriya dabara za a gaya maka ta nan
Ai ka san me 'yan Najeriya suke cewa?
Ka san abin da nake so da kai, Kabiru?
Ina so ka gane abin da 'yan Najeriya ke cewa kan abin da ya faru.
To gaya min abin da suke
Suka ce waɗannan 'yan ke da nafin suka san sun fara aiki mai kyau, haka ya kamata.
To ai daman zuciyar wani ran ka mutu ran zai farin ciki ai. Amma kuma masifa ai tana kan kowa. Ran na gaya maka fa nace da kotso suke kiɗa an sauke kiran sofa Musa, ko ban gaya maka bane, Kabiru?
To gashi nan dai sun dawo da ƙarfin.
Idan gwani ya faɗi to in baka samo irinsa ba akwai sauran tsalle, Kabiru. Allah ka kiyaye.
Batun sa toka sa katsi da rugunsumin hargitsin hatsarin tsiya da ke ƙara tsiyaya a cikin jam'iyyun adawa a Najeriya. Garba Kore ya ce babu shakka kaɗan aka gani, wanda a wannan rana ya fara da batun tafiya kotun da PDP ta ce za ta yi bisa hukuncin kotun na dakatar da taronta na ƙasa.
Ya halatta a Najeriya aka yi maka hukuncin da baka gamsu ba ka ɗaukaka ƙara, ya halatta aiko? Ya halatta su ɗaukaka. To ai su daman ragowar su ne ma ya rage za su yi ta ƙara ƙaran. Wannan dai muna goyon baya su ɗaukaka ƙara, Kabiru.
Wato Alhaji Garba, ruwa mai sanyi dai shi ma yana iya ƙona zuciya da alama.
Yana iya ƙona zuciya, shi ke tada ƙwalsa fiye da mai zafi.
A'a. Anya, ka san fa an ce idan aka lakaɗa wa dangin amarya duka da sanin ango, anya, can ma ba ku ne kuke shirya wannan kita marmara ba.
Na gaya maka da sanin ango, a ita ma amaryar duka za a yi mata, me abun zafi? Ai dole ne a dake. Kaga PDP ko su kai ƙara a kada su, ko a kai su ƙara su kayar, duk abin su a hira'a za su ƙarasa ragowar yaƙin su.
Amma abin da nake so ka gane, Alhaji Garba, wasa da kaji wallahi ba zai hana kura jin yunwa ba.
Eh, ba zai hana ta jin yunwa musamman tana ɗaure gurin mugu.
Duk waɗannan rigingimin da tashin tashina da kuke haɗa da tada hankali da neman yin nasara, to a ƙarshe dai za ku ji kunya da alama.
A to ai ba mu muke haɗawa ba, rashin gaskiya ne isa daman ba ma tare da su kuma suke bayyana take bayyana a tsakanin su. Su ai faɗa duk mutumin da ya gina gidansa da yaransa bai ba su tarbiyya ba, ai daman da kowa za a yi ta yi.
To ai an ce ba taɓa juyin juya halin da ake rugunsumin shan adashin bala'i na jam'iyyu ba sai a wannan ƙarnin naku.
A'a, kaga idan za ka yi hasada da ba za ka zauna lafiya ba. Su ai hasada suke wa Tinubu, ba su da aiki ban da su kan ya ci zaɓe suka ce ma ba zai iya ba. Har tafiyarsa suke kwaikwayo ga hinan. To yanzu ina ruwan wani ba ga ba dan ya koma tsakanin su, Kabiru, mu je wani abun.
Ka rufa ka manta ɓera na da haƙura biyu, amma wallahi an ce zuciyarsa guda ɗaya ce, Alhaji Garba.
To mutane ne suka sani ma ni ban sani ba. Bera da zuciyoyinsa. Bera ya can da zuciyoyinsa, ni ba likitan bera ba ne.
Eh. To a nan kuma zance mai ƙarfi ya tabbata cewa ɗan majalisar tarayya na birnin Kano Manin Suful Sagir Koki shi ma ya gama nuna zai bar jam'iyyar NNPP ya koma jam'iyyar ku.
Ya yi wa kansa gata, ai ba shi kaɗai ba ne. Ko ashira ta kwanaki na gaya maka na ce da sannu za mu zare musu zaran. Ai ba shi kaɗai ba ne. Kuma duk zantukan nan da muke suna jin mu suna kallo. Wasu an sun yarda da Allah, wasu su da dama.
Kada fa ka zaga shi ka kai shi, ka san rijiya mai zurfi ƙaramin guga ba iya ɗebo ruwa a cikin ta.
Dan Allah in ya zauna yayi me? Yayi me an yan NPP ta Kano dan Allah in ya zauna.
Alhaji Garba, ka san wani ya ce bai kamata kare ya fi mutum halacci ba, wannan abin yana bada mamaki.
In kare ya fi mutum halacci ya danganta ga irin mutumin aiko.
Ka san dai kare a gidanka yau in kana ciyar da shi a matsayinka na alhajin Dawakin Kudu, aka waye gari duka abubuwan nan sun koma ƙasa, ba zai gudu ya baka ba, ya yadda ya je ciwo abinci ya dawo gida.
To yana da wani ne bayan ni? Shi ko ai Sagir Koki ba ina da dangi ko? Shi ko kare ai ni ne, ni kaɗai ne mai gidansa, ni zai bi. Kaga dan Allah ka saurara.
Yanzu mutane su sha rana da gumi su je su ta sake su yanzu eh.
Wallahi Kabiru, siyasar Najeriya dole mai hankali ya ɗau matakin da ya dace. Ƙyale shauran ma.
Wai Alhaji Garban, tambaye ka zaka ban ansa.
Zan baka a gurguje.
Me yasa yanzu ake zargin cewa masu riƙe da mukami a cikin APC suna sakin Allah su bi shugaba Tinubu?
Ba Allah suke saki ba, gyara siyasar su suke yi.
To an ce alamluku liman ƙara, Allah ke bada mulki, amma sai kaga wani mutum yau idan yana wata jam'iyya bai shiga APC ba gani yake kamar za a tashi ba da tare da shi ba.
Ai kaga mai walda ne ya ga mai fafa ƙwarya, kana ji?
Mai walda ya ga mai fafa ƙwarya, me ya faru?
Eh, sai yi masa hasada. Sai mai fafa ƙwarya yake kai duniya da rashin gaskiya take. Yanzu ban da lalacewa so ɗaya fa nake cin kakan nan. So ɗaya ne a shekara. Sai an yi damuna ta ƙare, an yi kaka, ƙwarya ta nuna, in samu in dinga fafewa ana ban ko biyu. Kai ko da yaushe ka tada injin wuta zaka kunna ɗan sarkin hasada. To ai duk mai son yayi
Na baba, na baba, duniya almara.
Duk mai son siyasarsa ta ƙare to ya zauna a guntuwar jam'iyya. Kabir, duk mai son siyasarsa ta yauki ya faɗa cikin babban garke a buga da shi. Sagir Koki muna
Amma Alhaji Garba, kaka jan an ce kasiran sai kuma kaji an ce kalilan, kuma su ne masu hankalin suke iya ganewa.
To daman ba shi ya koya mana komai ba, ya ce iza waƙa iza kafin sannan ka tafi nema. Ai kaga ko ka roki Allah sai ka tafi nema.
To kar ka kai shi ka baro shi, domin yanzu haka wani ɗan majalisar tarayya a jihar Zamfara kotu ta sa gatarin gwari ta sassabe kujerarsa, ta yi masa kundatsa, ta ce a sako da shi ƙasa, ba shi ba shan jiniya balle AC, kujera kuma ta zama ba tashi ba tun da ya bar PDP ya koma APC.
Ana yin haka ya ɗaukaka ƙara ya gani shi kaɗai ne. Shi kaɗai ne ya ɗaukaka ƙara, wai dila ya ɗauko kaza aka yi mai ihu, kana ji?
Ina jin ka.
Sai ya ɗauko kaza aka yi mai ihu ce kai mutane da rashin arziki suke. Su sa dan ne su yanka su ci abin sabon wai na ɗan suru guda ɗaya ma har da tara tara sai na ci. Duk wannan abin da za su yi su gama. Wallahi ina tabbatar maka siyasa, ka tafi inda ake siyasa, kar ka zauna inda ba a siyasa. Da musu za a ci zaɓe da zancen
Alhaji Garba, kar ka manta fa guga ya fi ruwa sanin rijiya, ko ka san haka?
Guga ya fi ruwa sanin rijiya. Ai shi ne amfanin, to ai shi ne amfanin sa, shi Sagir Koki guga ne a municipal, ko ka san haka? Yanzu ka zo da magana ta gaskiya.
Inuwar doki kuma amma ba ta hana jin zafin rana.
To sai ta faɗa rijiyar da ba ruwa, shi guga ba a rijiya mai ruwa yake dimbala ba, amma in ka jefa shi a mara ruwa ai sai dai da ki dutse ya dawo.
Da alama dai kun kasa kasuwar ku, kun kasa kayan ku a kasuwa, kuna kallon cewa tafiya haka ba tare da karo karo sunan ku gawa.
Kabirin gaya ma gaskiya.
Idan na ji ba a bar ɗauka a ciki ba.
Duk mai hankalin hadiri haɗo gari yake gudu. In ka ga hadiri ne mijin dimbin shiya ka tsaya, za ku haɗu da aradu kuwa.
Ka tambayi mai dashen tumatir, ana yayyafi lib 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 yake zuwa dasa domin ya laɓane.
Ruwa wannan an ga kaga wannan an gama ruwa. Duk mai hankalin ya ga hadiri gida yake guduwa. Amma in baka da hankali sai ka zauna ka ce ai komai na Allah ne. Ai ko ruwa zai dake ka ba ruwan wani. Sannan ka zo kana mara ka dinga cewa da dangi a baka dan shayi ka kurɓa.
Garba ka manta to da dama zaka je asibiti a rubuta magani a sha allurai a magunguna sai an cinye kuɗi, sai ka ji ƙara a tambaya menene a ce mutum ya mutu.
Sagir Koki muna jiran ka, muna maraba, Allah ya ka lafiya, Ganduje yana nan zai karɓe ka. Muna nan, siyasa haka take, kowa ya samu gari ya shiga, ba ruwan mu da daji.
To a nan ma gwamna Uba Sani, wannan gwamnan dai na Kaduna, ya karɓi ɗaruruwan magoya bayan PDP zuwa APC.
Ai yake ma yana hutawa. Ran ɗaya suka ce za su dawo da gaba.
Ka je Kaduna ma an yi ɗiban gonar rani, holo ko hadarin kaka.
Uba Sani ya riga karɓa kenan daga nan har zaɓe. Uba Sani karɓe su, karɓe su Uba Sani. Kuma duk wanda yake cewa ƙarya ne to zai gani. Uba Sani dinga karɓar su da dubu dubu. Ai kaga da ya ga dama ma ran ɗaya zai karɓe su gaba ɗaya na Kaduna.
Ruwan da bai wuce gwiwa ba dai kai ka san ba zai hana tafiya ba.
Mutum ɗaya ne yana nan gaddama mai sai kai magana ya ce aƙida, aƙida, aƙida gidanku ce, kakanka ne ya zo da jam'iyyar da za ka ce aƙida. Ka koma abin da ake daman ka nemi bante ka shiga gari in ba ma ihu ba. In aƙida sai mutum ya ɗaura bante mana. Mu a gaya mana aƙida, aƙida ko zancen banza.
A nan kuma Christopher Musa.
Christopher Musa tsohon soja.
Ya ce ya aje aikin soja amma fakar a manta har yanzu shi soja ne.
Ban gaya maka matarsa ta kiyaye shi ba, dan Allah ne ban gaya ma ba.
Gaskiya.
Ai sai da na ce muna kira ga matarsa ta lallaba shi. Idan fa yanzu abin da zai daka, wallahi tukwane zai tafasawa. Sai dai ka ji rugu. Wallahi sai ka ji rugu. Tukwanen nan na ƙarfe dai kaga suna fidda.
Ka ji maza masu tsotsa karin kunama.
Mazaje wuta yaro guduga mai takalmi nan, guduga soja nan. Allah kiyaye hanya. Kirzoba Musa muna jinjina ta girmamawa.
Ka ji cewa har yanzu shi soja ne.
Har yanzu soja ne, ban gaya ma ba. Alluran nan fa suna gadan asibiti ma. Suna gadan asibiti ma rawa take sa su.
Wato dai an yi ritaya amma ba aje aiki ba da alama.
Eh, yo aikin yana nan a cikin jini a zuciya. Yana nan a jini.
To ina jin mu aje magana Christopher Musa.
To mu shiga gari.
Dan ƙara yi wa mota ka full tanki mu leƙa birnin Kebbi.
Akwai mai, mu je Kebbi.
Ba matsala.
Ba matsala.
Kana da sulken yaƙi saboda Lakurawa da yanki da nafin.
Ai ba ma za su ganni ba. Ai ni ta bakin hazo nake kewayawa.
To batun tsaro da ake cewa a wannan gwamnatin taku kun yi sakaci da riƙon sakai na washarairai.
To.
Ta tabbata gaskiya. Yanzu haka mataimakin shugaban majalisar dokoki na jihar Kebbi yana can ya kwana ɗaya a daji yana shan roman jaba.
Kabir, Allah shi ke maganin tsautsayi ba mutum ba.
A wannan sakaci ne fa.
A'a, ka saurara da Allah, shi baya son kansa.
Alhaji Garba, an taba zuba ruwa a tukunya ya tafasa, an zuba gari an tuka bata bada tuwon ba?
To ai barin baka wani labari, Kabiru. Shi fa mugu yana da wakilinsa, kamar yadda duk mutumin kirki yana da wakilansa, haka mutumin banza ma yana da wakilansa.
Kawai ka ansa cewa ƙasar nan babu tsaro, sai dai Allah tsare, Alhaji Garba.
Ai labari ya nuna ma yaudararsa aka yi, aka ce zai ga wani abu, aka tafi da shi. Ai ba zuwa aka yi aka kama shi da kokawa.
An ce fa a gida ya je can ziyara.
An ce maka dan Najeriya dabara za a gaya maka ta nan
Ai ka san me 'yan Najeriya suke cewa?
Ka san abin da nake so da kai, Kabiru?
Ina so ka gane abin da 'yan Najeriya ke cewa kan abin da ya faru.
To gaya min abin da suke
Suka ce waɗannan 'yan ke da nafin suka san sun fara aiki mai kyau, haka ya kamata.
To ai daman zuciyar wani ran ka mutu ran zai farin ciki ai. Amma kuma masifa ai tana kan kowa. In dai
To ai daman sun ce su ake ɗauka, yanzu an koma kan manya, ƙwara ai haka za ku gyara.
Ka ga Kabiru.
Na'am.
A baya ma da wani ta'addanci ya zo ƙasar nan, ci aka iya 'yan sanda ake kashewa, aka zuba musu ido. Da aka gama da 'yan sandan ba da akan mutanen gari ba. Ai mu muka ji masifa ta zamu, Allah ya kiyaye gaba. Mu aikin mu addu'a.
Ni dai abin da nake so wannan ya zama cewa babban lama da ke nuna gazawa ku a tsaro, ka yadda kawai.
Ai ba mu ce mun kammala tsaro a Najeriya ba. Ko wani ya taɓa fitowa jami'an tsaron Najeriya ya ce ba shauran matsalar tsaro?
Kai ma ka yadda akwai kaskanci akan tsaron?
Akwai matsalar rashin tsaro.
Na ce ka yadda akwai kaskanci akan tsaro?
Koya Garba yake ya fito ya faɗa, Malam Nuru Baɗa ya ce ba mu kammala tsaro ba, muna kan hanya. Shawaran jami'an tsaro na sojojin nan sun faɗa, su Kiristofa Musa ba da ya mutu ba, Allah ya ji kansa. Suka ce tsaro muna kan hanya. Kuma yanzu irin wannan ɗauke daidai da ake yi, ai da gaba ɗaya ake haɗawa a kwasa. Duk wannan masifa ce ya mu ci Allah ya kiyaye. Kaga karka cika baki.
To yaushe za ka zo ka je jihar Kebbi jaje tun da ɗan jam'iyyar ku ne kuma kun gaza?
Da kowane ne muna Allah ya kiyaye daga nan. Ka sani Kabiru, Allah fa shi kaɗai yake maganin masifa ba mutum ba. Ai duk zancen duniya mukan ce jama'a a yi wa ƙasa addu'a, ko ba ma faɗa dan Allah.
To da me za ka rufe saboda lokaci, Alhaji Garba?
Muna godiya ga Allah. Al'amura na tsaro kullum ta Allah mun ce a taya da addu'a. A taya da addu'a. Yanzu ka bani labarin nan gaba ɗaya sai na ji babu daɗi. Eh, kuma ka san daman aka ce ran da na gaya maka fa na ce da kotso suke kiɗa an sauke kira sofa Musa, ko ban gaya maka bane, Kabiru?
To gashi nan dai sun dawo da ƙarfin.
Idan gwani ya faɗi, to in baka samo irinsa ba akwai sauran tsalle, Kabiru. Allah ka kiyaye. Mu aikin mu addu'a. Eh, addu'a makamin mumuni, jama'a riga addu'a ƙasa ta gyaru.
Olórí aláàánú, aṣíwájú mi yẹn àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú.